العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka insha Allah. At-ta'liq al-mumti ala al-qawaid al-arba' na wannan babban malamin Khalid, Dr. Khalid bin Qasim Ar-Raddadi. Allah ya gafarta, Allah ya ƙara kiyaye shi, ya gafarta masa ba dan ya mutu ba. Wanda asalin littafin na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ne, Allah ya gafarta masa. Muna cikin bayani a tsakiyar inda shi mai asalin littafin yake mana bayanin cewa shirka idan ta haɗu da tauhid a ibada, idan shirka ta shiga ciki tana ɓata ta, kamar yadda alwala ya sallah idan hadasi ya samu alwala tana lalacewa, haka alwalan ma in hadasi ya zo tana ɓata. To haka tauhidi, duk lokacin da mutum ya kasance yana ibada sannan ya kasance a cikin ibada nan da wani nau'i na shirka, to nan ibadarsa wannan da yake da wacce zai yi a bayanta ba karɓaɓɓiya ba ce a wajen Allah subhanahu wataala, har sai ya zo ya gyara abin da ya kasance yana na shirka ga Allah subhanahu wataala, kamar zuwa wajen boka. Sai ibadar da mutum zai yi ba ta ciya, saboda yana matsayin arne ne, inda zai je wajen boka ya gaya mai ya gasgata, ya aiki da shawara ko umarni na boka, wanda ya zo ya kafarta, ya ba addinin musulunci. Ko da nan umarnin da ya bashi ba na halarta haram ba ne ko haramta halal, ya bashi wani umarni da wasu labarai ya gasgata shi, alhalin boka ne, ya yi imani da maganarsa haka take, hakika ya kafa cewa abin da Allah subhanahu wataala ya sauka annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mala ya ci gaba da ce mana, na'am, ya ce qawlu faɗin malam saboda da ya faɗa haka ya kafa hujja da qala Allah ta'ala fihi, Allah madaukakin sarki ya ce akan tauhid, akan shirka, ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah baya gafarta a mutu ana shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da bai kai shirka ba liman yasha, ga wanda ya so. Malam mai sharhi ya ci gaba da cewa qala ibn kathir, ibn kathir ya ce manufa wajen tafsirin wannan ayar a cikin tafsirinsa, Allah gafarta masa, ya ce akhbara ta'ala annahu la yaghfiru an yushraka bihi, Allah madaukakin sarki ya ba da labarin cewa baya gafartawa a mutu ana hada shi da wani. Yace ai abin nufi la yaghfiru ila abdin laqiyahu wa huwa mushrikun bihi, abin nufi shine Allah baya gafarta wani bawa wanda ya haɗu da Allah din alhalin yana haɗa Allah da waninsa wajen bauta, Allah baya gafarta. Yace wa yaghfiru ma duna zalika, Allah yana gafarta abin da ba shirka ba, ai min dhunub, na zunubai, duk yawan zunubanka in dai ka je da tauhidi Allah na iya yafe ma. Amma fa ka sani ba kowa ba ne a liman yasha, ga wanda Allah mutum zai iya mutuwa yana zina, Allah ya yafe masa, wataƙila ya yi da yawa, kai so ɗaya kuma Allah kama ka. Haƙi ne na Allah ya yafe wa wanda ya ga dama, ya kama wanda ya ga dama. An gane ko? Kamar yadda yanzu mutane biyu nan sai na ba su aron 10,000 10,000 sati mai zuwa, ranar muna haɗuwa da Muktar sai na ce 10,000 nan na yafe ba, sai na ce kai ba ni kuɗi na, haƙƙina ne ko? Sai na ce ni ba a yafe ba, ai haƙƙina ne.
Haƙƙina ne, ko ka ce ai an yi zalunci, ya shi za ka yafe mai, ni ba ka yafe min ba, haƙƙina ne. An gane? Saboda haka haƙƙin Allah in dai ba shirka ba ne yana iya yafewa ga wanda ya so. Mala ya ce ai min ibadi, cikin bayinsa. Anan tafsirin Ibn Kathir ya kare cikin wanda mala ya ambata. Wa qala ash-Shanqiti, al-Imam ash-Shanqiti Allah ya gafarta masa yake cewa zukira ko zakara fi hadhihi al-aya al-karima, Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayar mai girma annahu ta'ala la yaghfiru al-ishraku bihi. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki la yaghfiru al-ishraka bihi, baya gafarta ai shirka da shi. Wa annahu yaghfiru ghayra zalika liman yasha, kuma haƙiƙa Allah na gafarta abin da ba shirka ba ga wanda ya so. Malam ya ce mana, ya ce wa anna man ashraka bihi, haka nan a wata aya Allah ya yi bayani cewa lalle hakika wanda ya hada shi da waninsa wajen bauta faqad iftara isman azima, hakika ya kirkiro zunubai manya manya. Tunda aya ta zo guda biyu, inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Ta farko kenan. Sai ta biyu, wa man yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida. Na'am, ga audio ba ku kawo waya. An gane? Na'am. Mala ya ce wa qala fi mawadi'a ukhra, Allah ya fada a wasu wajejen na daban, anna mahalla kauni la yaghfiru al-ishraka bihi, manufa matsayin kasancewa abin da yasa Allah baya gafartawa a shirka da shi, ya ce ai abin nufi idan lan yatub al-mushrik min zalik, idan mai hada shi da wani bai tuba ba kafin mutuwar sa ya tuba, amma fa in taba ghafara lahu, idan ya tuba Allah zai yafe masa. Amma ka mutu dai kana shirka, kai arne ne, kai da aljanna har abada, ko da sunanka sallau, ƙarshen sallah kenan. An gane? Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, ba shi ba aljanna har abada. Yana roƙon wani Allah, yana tsawafi ga wani kabari, ko na ganin wani Allah na iya tasiri a rayuwarsa wajen cutarwa ko amfanarwa, ko na iya azurta shi, ko na iya talauta shi, da ababe makamantansu. Mala ya ce ka ƙauli kamar wannan ya daidai da faɗin Allah illa man taba, da Allah ya bayanin shirka a cikin suratul Isra, sai ce illa man taba, sai fa wanda ya tuba, wa amana ya imani, sannan wa amila saliha ya aiki nagari. Sai Allah ya ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim, in waɗannan Allah yana karɓar tubansu. Ya ce wa kana Allahu ghafurar rahima, hakika Allah ya kasance ghafuran mai gafara ne, rahiman mai rahama. Ya ce fa inna listisna'a raji'un li qawlihi, domin wannan illa ɗin nan yana komawa wajen faɗin Allah wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Sifan mu'minai su ne waɗanda ba sa kiran wani Allah, ba sa bauta wani Allah matsayin abin bauta na daban. Wani zai ce ai ban ɗauke shi abin bauta na daban ba, eh, amma in dai za ka ga cewa zai iya amfanar da kai, cutar da kai, zai iya ɗauke ma ta damuwa, zai iya azarta ka ko talauta ka, ko zai iya juya rayuwarka daga yanayi na yalwa zuwa yanayi na kunci, ko na kunci zuwa na yalwa, to wannan duk ɗaya ne. Ka riƙe shi ne abin bauta saɓanin Allah, abin bauta na daban. Ya ce wa ma tsafa alaihi, da abin da aka yi ataf a kansa, manufa Allah ya ambaci walladina la yad'una ma Allah walladina walladina, daga baya sai Allah ya ce illa man taba. Manufa duk abin da Allah ya lissafa cewa mu'minai ba sa yi, to in an samu wani yayi illa man taba, wanda ya tuba Allah ya yafe masa. Matakar da ya tuba daga wannan aikin, wa amana ya imani na ƙwarai, sannan wa amila saliha ya aiki nagari, Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim, sun waɗannan Ina karɓar tubansu. Li'anna ma'ana al-kull jam'un fi qawlihi, saboda ma'anar gamewar ya haɗe a cikin faɗin Allah, wa man ya'mal wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata waɗancan ababan da aka ambata, Allah ya ce yalqa azama, zai haɗu da fushin Allah da azaba ta Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba. Kenan shirka in an yi aka tuba Allah ya yafe, amma in kai baka tuba ba ka mutu a haka, mutum arne ne, ba zai taɓa shiga aljanna ba. Yace wa qawli, da faɗan Allah, qul lil ladina kafaru, ka ce da waɗanda suka kafarta, in yantahu, idan sun daina suka hannu daga yin shirkar da suke da kafirci, Allah ya ce yughfar lahum ma qad salaf, za a yafe musu abin da ya wuce. An gane? Allah ya ce ka gaya musu in dai sun tuba, yughfar lahum ma qad salaf, za a yafe musu abin da ya wuce. Kenan ha'a ne yanzu yana musulunta ya gama. Na taba jin wani yana bayanin Bush, yana Allah kada ka sa ya tuba, Allah in ya tuba ya musulunta ai ya ci bulus. Manufa shi burinsa a shigar da shi wuta ke rago. Wala ina ruwanka, laysa laka min al-amri shay. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai da suka azabtar da shi azaba mai tsanani da wahala, zagi, duka, habaici, in siyan musu da kayan abinci ma, ga ka da kuɗin ka je ka ji ai musulmi ne, eh ba za a sayar ba, ga kuɗin babu, da yanke alaƙa gaba ɗaya da musulmai. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu, Allah ka la'anci wane da wane da wane da wane. Sai Allah ya hana shi, ya ce laisa laka min al'amri shay, ba ka da wani al'amari a cikin wannan manufa, ba ruwanka da wannan. Allah ya la'ance shi, kai ya la'ance shi, bai shafe ka ba, kai sako aka baka isa. Aw ya tuba alaihim, ko dai Allah ya yafe musu su musulunta, aw ya azibahum, ko kuma ya azabtar da su saboda laifin da suka yi. Abun sani fa innahum zalimun, hakika su azzalimai ne, amma ba ruwanka. Daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake irin wannan addu'a ba a gare su. An gane ko? Saboda haka kaka ga ai bilis aka ce abu ne na Allah. Kuma malamai suka ce mafi yawancin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana suka tuba, Allah ya karɓi tuban nan. Sun ci bilis. Addinin da Allah ne, ba matsala ba ne. In sun ci wancan wahala da suka baka, ɗaukakar darajar ka ce a wajen Allah. Ko da ya musulunta ba za ka ci kai ka tuna kabun, a'a ai ya wuce mu. An gane? Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana mamaki ga mutane biyu, ɗaya ya kashe ɗaya kuma duk Allah ya haɗa su aljanna. Ya ce wannan ya kashe ɗaya lokacin ba musulmi ba ne, shi musulun sai ya shahada, shi ba sai musulunta ya je yaƙi, shi ba aka kashe shi, sai Allah ya hana su aljanna. Ya ce Allah wannan ne ya kashe ni, je gaba ɗaya sun samu mai, sun samu rabo. Saboda haka ba wani ya cutar da musulmai, wannan cutarwar da ya ɗaukakar darajar su ce, in ya musulunta shi ma ya samu rabo. Don haka kowa ya ma ya musulunta ba ruwanka. An gane? Don na ga wani lokacin, za ga wani lokacin zafin kai, musamman 'yan izala, an yi wani abu, kaga da ya Allah kaka datar da shi da tuba, ya Allah kada ka bari ya tuba, ya ina ruwanka? Saboda ne sai su ma mahaukata ne. In ka tsine wa ƙasar, to a ina za ka rayu? Ƙasar tsinanniya, eh? Su ma bai ai da musulmai a ciki, da musulmai a ciki na ba wa a ƙasa addu'a mummuna. An gane? Wanda ya ba laifi a yi addu'a a kansa mummuna, an gane? Amma dai ƙasa a ce za a yi ta'amim, la, haramun ne. Hadisi ya zo a Muslim, sahabbai da suka ga Wuta, suna shan wuta daga wajen arna, cutarwa kala kala. Sai suka zo suka ce ya Rasulullah, ud'u alal mushrikin, kai mummunan addu'a ga mushrikai. Sai ce me? Sai ce inni lam ub'ath la'anan, ni ba aiko ni mai la'anta ba. Yace inna ma bu'istu rahma, Allah ya aiko ni ne domin rahma. Mu duba kafirai fa na ina na Maka, cutarwa ta bi ta Faransa saboda su annaban suka cutar. An gane da ransa a gaban idansa shi da sabban. Amma na yanzu bayan idansa ne, mu ɗin zunubanmu ne suka sanya haka. Da za mu miƙe mu dawo daidai, za ga me? Za ga arnan ma tsoron mu suke. Kana atisha za ga arne yana kalle-kalle, yana neman fita a gudu. Kana kabbara zai fita a gudu. Amma yayin da ka ba addinin ka shikenan, sai arne Allah ya zo ya sanya shi ya walakanta ka yanda ya ga dama. Na'am, malam al-Imam Shanqiti ya ci gaba da cewa zakara fi mawdi'a akhar, Allah ya ambata a wani waje na daban, yace anna man ashraka billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Hakika duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, hakika ya bata bata mai nisa. Yace ai anil haqi, manufa ya bata bata mai nisa da gaskiya, ba zai taba haɗuwa da gaskiya ba saboda yayi shirka. Wa huwa qawlu, shi da fadan Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah baya gafarta a mutu ana shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah yana gafarta abin da duk ba shirka ba ga wanda ya so. Sai ce wa man yushrik billah, hakika duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, faqad dhalla dalalan ba'ida, hakika ya bata bata mai nisa. Yace wa saraha bi anna man ashraka billah, Allah ya bayani filla filla cewa duk wanda ya mutu yana hada shi da wani wajen bauta, yace fal jannatu alai haram, aljanna ta haramta a gare shi. Shi da aljanna sai dai jin labari ana shiga, ina wani ai yana aljanna, amma shi da ya shiga faufau inda ya mutu yana shirka. Za a yi mana, za a samu. Fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalu, za su dinga tambaya ina wane, ina wane. Yan aljanna za su tambaya, an wuta maka za zo da wani kaman magiji. Allah ce fattala, sai su leƙa, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai gan shiga shi a tsakiyar wutar jahannama. Qala tallahi in kitta latudin, yace wallahi na rantsi da Allah na kusa kabatar da ni. Walaula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin, da ba dan ni'imar Allah ba da ni ma na kasance a cikin tsakiyar wuta. Ana gani kana kallo. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء. ‘Yan wuta su kira ‘yan aljanna, da Allah wane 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 ku ɗan san mana ruwa mu sha, aw mimma razaqakum rabbukum, ko cikin abin da Ubangijinku ya azurta ku. Qalu sassa inna Allah haramahuma alal kafirin. Hakika Allah ya haramta jin daɗin aljanna da komai na aljanna akan kafir. Saboda haka ana ganin juna, in kai ina wani sai yanzu ka ga yana aljanna ko yana wuta. An gane? To in ma dan wutan ne shi ma ne ma sai ga shi da ba na yin biyayya, da ma kaza, da ma sai an ba wannan bayanin a can. An gane? Wani malami ɗan izala yake cewa wai bayan da za a yi, ya ce ka shiga aljanna ka ga ‘yan uwanka da masoyanka a cikin wuta ka ji daɗi. An gane? Shi ne wani aboki na je ce wannan fa kuskure ne. Ya ce me? Ya ce ai aljanna babu damuwa, za ka kawai komai normal ne. Ba shi ya sa kansa ba ya yi wa kansa mummunan aiki, wanda ka ji daɗi ko ka ji haushi babu shi a aljanna. Sai ce eh gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya. Sai to a dinga kiyaye wannan mas'ala ce ta ilimi. Wani lokacin sai ka dinga magana, wani zai dinga magana kamar ɗan tasha, amma a matsayin yana wa'azi. A aljanna ba damuwa. Allah ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, za mu cire Ni da kai ba ma shirya aljanna, Allah zai ce wannan wannan dan rena hankalin da jago eh alaba ba hadu a ba wannan Allah zai ce wannan so da ikhwanan, haka Allah ya faɗa, za su zama ƴan uwa. An gane? Na'am. Da haka Allah ya bayani a littafinsa, duk wanda ya mutu yana shirka, mala ya ce fal jannatu alaihi haram, haramun ne ya shiga aljanna, ba zai taɓa shiga ba. Wa ma'awahu nar, makomarsa ita ce wuta. Dalili shine ya ce mana bi kauli da faɗin Allah a harshe na Annabi Isa, wa qala al-masih, Annabi Isa alayhi salatu wassalam ya ce innahu man yushrik billah, hakika duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, ya da Allah da shirka da shi, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, hakika Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, makomarsa ita ce wuta. Kaga Allah ne haramta masa shiga aljanna har abada. Mala ya ce wa qauli da fadan Allah, wa nada ashabun nari ashabal jannati, ayat da muka kago, ɗan wuta sai su kiran ƴan aljanna, an afidu alaina min alma, sai ku dan kwaranyo mana da ruwa, ba ma ku miƙo mana a ƙasa mu sha. Kaga ai walakanci ko ƙarshen walakanci kenan, a watsa ma ce sha kana jin kishi. To su afidu, ku gangaro mana da shi ta ƙasa. Aw mimma razaqakumullah, ko cikin abin da Allah ya azurta ku na inabi, na jin daɗi kala kala na cikin aljanna, wanda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, zuciya bai taba tarsuwa a zuciya ba. Ku dan san mana. Qalu, ko da babanka ne mutu yana arni, yana daga amsar da zaka bashi. Qalu, sai yan aljanna su ce inna Allah, hakika Allah haramahuma alal kafirina, ya haramta su akan kafirai. Mala ya ce wa zakara fi mawdi'i akhar, Allah ya faɗa a wani wajen na daban, annal mushrik la yujalahu khalas, ane ba a mai sa kwaɗayin ma cewa zai kuɓuta. Wa huwa qawlu, shine faɗan Allah, hunafa lillahi, suna masu karkata zuwa ga tafarki na Allah, mu'minai kenan, ghayra mushrikina bihi, ba sa kasancewa masu haɗa Allah da wani cikin bauta. Sai Allah ya ce wa man yushrik billah, duk wanda ya haɗa Allah da wani ya mutu a haka ba shi da amfani. Sai Allah zai baka misalin da zaka gane, yace fa ka annama khara minas sama, kai ka ce ya faɗo ne daga sama, ka ce ya hau nan mu faɗa abin nan gidan Murtala misali, ko Bank of the North Skyline kenan ko, a ce ya hau sama kamar ya faɗo ne daga nan, fatakhtafu tayr, sai tsuntsaye su kama ya ƙaraso sun su tattake shi ko ta ina, aw tawi bihi rihu, ko kuma iska ta wulla shi fi makanin sahiq, a waje wanda ya kasance mai rami, ya faɗo yau, kaga zai amfani? Ba zai amfani ba. Ya faɗo daga kamun ma ya zo ran ma ba mamaki ya wuce. To kaga me amfanin mushriki? Ba da amfani a wajen Allah. Malam ya ce mana wa saraha fi mawdi'a akhar, Allah ya faɗa a wani waje na daban. Saboda wannan tafsirin da muke karanta Adwa'ul Bayan ne na me tafsirin Qur'ani da Qur'ani, shi yasa za ga yana ta kawo ayoyi. A wani wajen Allah ya ce a fayyace, ya ce an bi anna al-ishraka zulmun azim, ta shirka da Allah ba zalunci ne babba. Bi qawli al-Luqman muqarriran lahu, da faɗin sa ga Luqman, daga Luqman yana tabbatar da shi cewa Luqman ya ce da ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kakka sake kai shirka da Allah, inna shirka, hakika shirka, la zulmun azimun, zalunci ne babba. A ga wannan wasiya aka rasa yanzu a wajen iyaye. Kai ka dage, kaka zama rago, ka nemi kuɗi, shine wasiya ko? Kai da kake ganin wannan duk gwamnonin da karatu suka yi suka samu wannan matsayin, kai ma ka tsaya ka dage. Ana ma zancen duniya ne, Lahira kuma ko oho, ba dole an za su yi ta bal da mu ba yadda suka ga dama, saboda mu ba yi bal da addinin. Yanzu ko a nan ana abuna za mu ɗan yi taro, a ce mazauna Hausa mun zauna za a yi taro, na ce kai ba kowa yana gabatar da kansa. Ni ina aiki ne a AKTH, ne dakta ne, na kai matsayi na ya faɗi matsayin a da ah masha Allah, sunan ma dan arigi shi yana bigiya ta ni a ma na yi digiri na a shari'a, a kuma yanzu ina da wata 'yan islamiyya ina karantarwa da wancan masallacin na bakin titi. A ce akan wakallau ba wanda zai tambayi suna ka ta yi akan wakalla a wuce ba da, amma shi wancan sai ga ana isar da waya da wane ne saboda babban mutum ne. Sai ga za ta yi sanin manya ma menene wani da akwai ranarsa da akwai zai ba abula. Amma wannan fa da yake wannan bayanin shi dakta ne a waye a menene, dan sai yana mutuwa sai ya zo a kwakwata ba gida, sai yana dakta ba zai kai ba, yanzu sai ya zo a kan makalla, yanzu sai me kuma me za a yi a mai wanka, zo mu je a aka makalla, ai ku ne kuke shi tsoron gawan ma yake a wannan lokacin, an gane? To haka duniyar ta kasance. Amma a baya ya kasance malamai su ne ke jan ragama al'umma gaba ɗaya. Bal duk shugaba a baya da ka sani shine limamin juma'a. Duk shugaba, gwamna shi yake jan sallah, ciyaman shine zai ja ku misali, kansila shine zai ja. Yanzu fa yanzu al'amuran ya canza, lokaci ne na wayewa. Ustaz ne kai ya aka ustaz ya zama gwamna, kan ga da matsala, saboda an san gaskiya da matsala, dan ba a siyasa sai da karuwai, sai da yan daba, sai da ƙarya, da ha'inci, da magudi, da waye da waye. Ustaz ya aka yi yadda da wannan har ya zama gwamna, ai abin tambaya ne. Ko ba haka ba? Tabbas abin tambaya ne. To da haka mu dawo kan addinin mu kawai, shine abin da zamu. Mala ya ce wa zakara fi mawdi' akhar, Allah ya ambata a wani waje na daban, annal amna tama, cewa cikakken aminci, wal ihtida'a, da cikakken shari'a, innama huma, su ana samun su ne liman lam yalbas imanahu bi shirkin, ana samun su ne ga wanda bai takuda imaninsa da shirka ba. Ya roƙi Allah, ya roƙi wannan Allah, ya takuda ko? Sai ce mana wa huwa qawlu ka kula. Abun mamaki, dan siyasa fa baya yarda da shirka. Inda zaka zo sai wallahi sai kai ne zaka ci aman na kawani wai wai, sai ta kaga bana son munafunci, kaza sai mun kun yi mitin da wani, kakka sake mun tashi gaban nan wajen. Dan siyasa fa in ya zo zai ce ai baya mu, baya kawai munafunci yake, baya yin mu. Saboda haka duk abin da kake so baya yi. Sai sa dan siyasa inda za a zo gwamna ne taro ni ba su zaɓe shi ba, ba har ya sauka ba shi ba, saboda kun yi shirka da shi wajen siyasa. So shi ba shi ya halarci kansa ba, baya mallakar cutarwa ko amfanawa ko mutuwa, amma baya son a haɗa shi da wani. To ya mahalicci wanda shi ya halicce ka, yayi ma, yayi ma, yayi ma, ba za su irgu ba, amma kai kuma sai ka zo ka haɗa shi da wani. Ina adalci yake anan? Ba adalci. Mala yace Allah yace da ya bayanin, mala yace Allah ya bayani a wani waje cewa baya gafarta, baya so kuma a haɗa cakuɗa imani da shirka, kuma aminci da shiriwa ba a samun su sai ga mai kaɗaita Allah kaɗai. Allah ya ce allazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wanda kafin ita wace aya ce? Suratul An'am. Kafin ta allazina amanu wa lan yalbisu imanahum, kafin ta Allah ya ce fa ayyul fariqaina ahqqu bil amn, da ya ambaci mu'minai masu kadaita Allah da mushrikai masu hada Allah da wani, sai Allah ya ce fa ayyul fariqaina ahqqu bil amn, a ɓangaren nan guda biyu wane ne fi cancanta da aminci? In kuntum ta'lamun, in har kun sani. Allah bai jira wani ya ba da amsa ba, sai ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wanda suka kasance da wancan samun cikakken aminci, Allah ya ce su ne waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu bi zulmin da zalunci ba, shirka kenan. Allah ya ce ula'ika lahumul amnu, waɗannan su ne masu aminci, wa muhtadun, su kuma su ne shiryayyu. Wa qad sahha anhu sallallahu alaihi wasallam, hakika ya tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya fassara ma'ana anna ma'ana bi zulmin ay bi shirk, ya fassara ma'ana bi zulmin ya ce ay bi shirk, saboda lokacin da ayat ta sauka alladina amanu wa lan yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani ba su takuda imaninsu da zalunci ba, sai sahabbai suka zo suka ce waye baya zaluntar kansa? Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna zalunci, wannan ayat ba za mu iya ba. Sai ce ba wannan zalunci ake nufi ba, ba ku je yanda Luqman ya ce da ɗansa ba cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, sai fassara da ne da shirka, an gane inna shirka la zulmun azim. Malafa lallai hakika masu zaman aminci masu samun shari'a su ne wanda suka kasance ba sa takuɗa imaninsu dawa da wani Allah subhanahu wataala, imaninsu ga Allah yake a tsaye, ba sa ganin cewa wannan Allah yana iya amfanarwa, cutarwa, mallakar rayuwa ko mutuwa, ko na abin da babu bai iya yi sai Allah subhanahu wataala. Malam ya ci gaba da cewa ya kawo magana ta Muhammad bin Abdul Wahhab mai asalin littafin, Allah ya gafarta masa, ya ce wa zalika manufa ya yi bayani ne a baya, bayani akan cewa in dai kana so Allah ya kuɓutar da kai daga fada cikin wannan shabaka, wannan net kenan ko, to lalle hakika ba zai kasance ba wa zalika sai da bi ma'rifati arba'i qawaida, da sanin ka'idodi guda nawa? Guda huɗu. Suna ina? Yace zakara Allahu ta'ala fi kitabi, ya ce ba ni ne na kawo su ba, Allah ya ambace su a cikin littafin. Malam Dr. Khalid Al-Raddadi hafizahullah ya ce qawlu faɗin Allah wa dhalika al-isharatu fi ila at-takhallus min shabakati shirk, wannan ishara ce zuwa mai nesanta daga fada cikin net na shirka. Yace qawlu bi ma'rifati, manufa wannan baya kasance sai da sanin. Malaka ai annal khalas min shabakati shirk majmu'un fi arba'i qawaida, cewa ba wannan kuɓuta daga fada cikin net ko kace tarko na kafirci na shirka baya kasancewa sai da sanin ka'idoji guda huɗu. Qawlu qawaida jam'un mufraduhu qa'ida. Mala ya ce qawaid jam'i ne na qa'ida. An ce qawaid a larabci asali shine tushe, qa'ida kai tushe, qawaid kuma sassa, kamar yadda Hausawan gaskiya suke faɗi na Zamfara, Sokoto, Kebbi, amma ban san na Kano me yake cewa da tushe ba. Me yake cewa? Eh, ai ba haushe da ba dan Kano, ai ba haushe cikakke ba ne, ba da jami. Eh, wai tushiya, eh, tushiya ai ban taɓa ji ba. Don zaka ce tusula, eh, ko tusosi ko wani abu ba ka wata ka, amma dai dan Bakaro ba na tsammani yana da jam'i na tushe. Eh, to tushiyoyi, eh, su dai suna cewa tussa, an gane tussa haka suke cewa. Wani ba sai da wannan da larabci kenan, amma a yare na shari'a an sun ce alƙa'ida, ko da yake gashi nan zai mana bayani.
Sai ce wal qa'ida fil lugha, yare an ce al qa'ida tushe a larabci bi ma'ana al asas, shine me al asas, abin da ya kasance shine na ƙasa wanda za a tsora wani abu a saman sa, kaman foundation kenan ko ya asasu shay wa usulu, shine mai tushen abu da kuma shine asalinsa. Ai da aimu manufa shine komai yana tsayuwa ne a kansa. Wa amma fil istilah, amma a yare na shari'a shine al'amru kulli, shine al'amari gamamme, alladhi yantabiqu alayhi juz'iyat, wanda me juz'iyat suke me, an ce juz'iyat wasu yankuna suke me kasancewa a kansa, kamar wannan foundation ta shine duk wannan da muka gani ginin nan da wane da wannan kafe ɗin da wane duk yana mai dan an yi ƙasa, an yi ƙasa mai ƙarfi ne. In ba haka ba fa duk da ma wannan bai taso ba, da ginin gaba ɗaya babu shi ko. Na mala ya ce kasira masu yawa tufhamu ahkamuha minha, wanda za a san hukunce hukuncinsa daga shi. Manufa tushe na addinin musulunci daga shi ne za ga an ce sallah tana daga cikin tushe ta musulunci. To amma wannan sunanta gaba ɗaya kenan, ruku'u, sujjada, miƙewa, zaman tayya, sallama, duk gaba ɗaya wannan ne wani reshe ne na jikin sallah ko reshe ne na jikin sallah. A can baya mun tsallake da muka ce wa usulu shine hissan kana zalika shay, hissiyan kana zalika ashay, wani abin ya kasance wanda ake ganin sa ne. An ce hissiyan abin da ake gani, ka qawaidil bait, kamar filas na daki, aw ma'anawiyan, ko kuma wanda ya kasance ana ba a ganin sa, wanda ba tushe ne na abin da aka sani amma bai zan ba a ganin sa. Ka qawaidid din, kamar ka'idodin addini, ai da aimuhu manufa su ne mai asalinsa. Sai ya kasancewa ko a larabci an ce wane ai yanzu ya je ya yi oda kaza, kaga yana da asali ne, asali yana da jari, in ba shi da shi fa ai mai kiran sallah yanzu yana gama kiran sallah sai ai wannan shekaran jiya wata odar ta zo daga China, dariya za a yi ma, an san ƙarya ne, ina yake da kuɗin eh an idan kuka je gefe za ku gaisa ka makala 500 ka ce aka makala zai na gode na gode, zai dalla ta a ko to kuma ka ce ya yi oda sai dai a mafarki yake dan ba shi da abin da zai oda. Na'am, malai ce misali alqawaid, an ce ƙa'ida a shari'a zai kama wasu ƙa'idodi wanda malamai suke ambata. Ad-dararu menene yuzalu, manufa wannan ƙa'ida ce wanda ake cewa cutarwa ana kawar da ita. Manufa an abu ya kasance da cutarwa, shari'a tana kawar da wannan cuta. To an bisa lalura ko da abin ya halatta bisa lalura sai a mantar da shi, ko kuma abin ya haramta bisa lalura aikata shi, an gane, saboda cutarwa. Haka nan wal mashaqqa tajlibu taysir. Al mashaqqa manufa shiga cikin kunci da takurawa, tajlibu taysir tana jawo me a sauƙaƙa. Yayin da ka kasance baka da lafiya, ba za ka iya sallah a tsaye ba, sai aka sauƙaƙa ma ya a zo ne zaman ba za ka iya ba, yi a kwanta. Kaga saboda in kai a tsayen da takura ko. Na'am, wannan duk ƙa'idodin don mun yi sharyar su a wata dora da muka kwana ɗan gora da kasassukan za a iya samu su. Da me ya ce wal umur bi maqasidiha, al'amura da abin da aka nuface su, abin da aka nuface su, manufa innamal a'mal binniyat shine asali. Akan wannan ka'idar wasu malaman suke buga misali Da cewa mutum ne yayi zina, aka yi meeting point da waye da menene nan kuma matarsa bai sani ba, tana zuwa ta kulla ta aka kashe kwai fitila manufa, sai bayan ya gama ya gane ita ce. To ya yi zina ko bai zina ba? Me manufarsa? To al'umur bi maqasidiha, al'umur bi maqasidiha. An gane? Na zo ina bin kana bi na ₦50, sai na kuma kana buƙata, kana da buƙata, sai na ɗauko ₦50 na baka. Na ce wata ƙil tashi kai da Allah jama'a ina neman, sai na ɗauko 50 na baka. Bayan sati maka haɗu sai wala baka ba da kuɗi na a wannan ba na baka ba. Ka je wajen alƙali ta har ga Allah kai mai kana fata. An gane? Ya ce wallahi na ne na ba shi kuɗin sa ne, na ga yana cikin wani hali, al'ummar bai waƙa da ya baka an gama. Ta hannu na ba shi kyauta da to yanzu biya shi kuɗin sa. An gane? Biya shi kuɗin sa domin al'umur bi maqasidiha. Matarka ce kuna irin wasan nan, ka riƙe ta tace sake ne, na sake ki. Sai yo Allah ya sake ni. A joja alƙali kai ya aka ka da gaske ka ce ka sake ta? Ya ce gaskiya na ce na sake ki. A'a, to amma yalla ba baka tambaya aka ba, ga abin da ya faru gashi gashi, kuma a zuciya ka wani ba ka saki Allah ta eh to shi kenan ku tafi, ba wani saki, ba saki a ciki, domin me? Al'umur bi maqasidiha da makamantar wannan. Wani lokacin mun samu dama za mu iya shiga cikin waɗannan alƙawa'id don suna da fa'ida ɗalibin ilimi ya san su, domin za su amfana da shi cikin rayuwarsa ta ɗalibta da rayuwarsa ta yau da kullum. Mala ya ce fa kullu qa'idatin, ko ta ƙa'ida min hadhihi alqawa'id, daga waɗannan ƙa'idodin, yandarju tahta juz'iyat kathira, ko ce ƙarƙashin wannan da akwai juz'iyat masu yawa wanda za su shiga cikin ta, wanda duk mun ambaci wannan a wajen wancan daura. Yace ta'khudhu hukmuha, wanda za ta ɗau hukuncin ta, wa tadullu alaiha, ta kuma nuni zuwa ga wancan ƙa'ida. Thumma dhakara al-mu'allif rahimahullah ta'ala al-qawa'id, sannan malam ya ambaci waɗannan ƙa'idodin guda huɗu da ya ambata, wanda ya ce Allah ya ambace su a cikin littafinsa, wa hiya mustanbitatun bil istiqra min kitabillah. Malam ya ce wannan yayi ƙoƙari ya ciro su ne daga cikin littafin Allah subhanahu wataala wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wa siratihi, da kuma tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, mala ya ce da lokaci ba. Na'am. Alqa'idatul ula, qa'ida ta farko. Alqa'idatul ula, qa'ida ta farko wanda mala ya ce in dai ka kiyaye ta za ka kuɓuta daga fada tarko na me, na shirka. Ita ce an ta'lama anna al-kuffar, ka sani hakika kafiran da alladhina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, muqiruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliqul mudabbir, suna tabbatar da cewa Allah ne mai halitta, shine mai gudanarwa. Ana ba da aka kawai ne zo Allah ne mai halitta kuma shine mai gudanarwa, ni arne ne? A to ai ba wannan ne wajen rigima ba, kana kadaita Allah wajen bauta. An gane nan ne wajen rigima, ba nan ba. Wa anna zalika lam yudkhilhum fil islam, hakan kuma bai shigar da su cikin musulunci ba. Wani ya ce to mala ya zai faɗa haka, me dalilin? Arna ma sun yarda da cewa Allah ne mai halitta, mai gudanarwa, mai azurtawa, mai rayawa. Mala ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili na da na faɗa haka shine faɗan Allah madaukakin sarki, qul man yarzuqukum minas sama wal ardi. Allah ce ka ce da su wane ne yake azurta ku daga sama ya saukar da ruwa, da ƙasa ya fitar da tsirrai da gwalagwalai da duk albarkatu na ƙasa. Amma yamliku sab'a wal absar, wane ne ke mallakar ji da gani, yake ba ku damar ji da gani?
Ko yake iya karɓe ji ko gani a wajen ɗaya daga cikin ku. Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wane ne yake fitar da raye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, wane ne yake fitar da matacce daga rayayye? Wasu malaman suka ce fitar da rayayye daga matacce shine mai mumini daga kafiri, ya fitar da matacce daga rayayye kuma kafiri daga mumini. Wasu suka ce a duk abin da ya kasance jinsin wannan, kamar ɗan adam an fitar da shi daga ɗigon mane, ɗigon mane yanzu ka ajiye shi a nan kaga zai zama mutum matacce ne ke rago, amma Allah sai fitar da kai daga wannan. Haka nan Allah yana fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye. Kamar da za ga wasu halittun haka suke, wasu halittun kamar da ake faɗi cewa kama hawainiya, an ce in ta ciki mijinta zuwa yake ya haƙa ya wullata, tana tsalle yana tura mata ƙasa, sai ya rufe ta ta mutu. To shine za ta ruɓe ta ‘ya'yan su yi waje. Ya ka gani? Kuma kifi a cikin ruwa, in ƙwan yayi yawa zuwa yake gefen ruwa sai fesar da ƙwan. Shi kuma namiji in ya gani sai zo ya watsa maniyinsa a kai, domin kifi baya barbara. Na dole ya ce yana yi, to wasu nau'ika na kifaye ba sa barbara inda akwai masu yi. To da haka sai Allah kuma ya kaddara abin da ya kaddara, sai su miƙe. Ba su musamman ba a ce uwar tasu ba, balantana suna tafiya tana bin ta a baya. Bal ba ma cikin halittu ni na kula ba mugu cikin halitta kamar kadangare da kifi. Ba za ka taɓa ganin kadangare da uwa da ɗanta yana bin ta a baya ba. Ka taɓa gani? Wallahi yanke shi zai fita a guje ya shiga rami yana laɓewa. Inda za ka dangwala gwada ya hango ƙarami bin sai shi a guje, yana ganin sa sai ya haɗe shi. Shi yasa suna gani gudu su je har sai ya girma ya zama akto, sannan za a fara buga ne. Su ma kifaye tsara ko ɗaya suke yawo, suna hango manya za su gudu, su ma suna haɗar su kashe su suke ci suke. To haka Allah yake. Ma Allah ya ce wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa? Wane ne mai mallakar jiyin ku da ganin ku? Wa yake fitar da rayayye daga matacce, yake fitar da matacce daga rayayye? Wa man yudabbiru al-amr, wane ne ke gudanar da al'amura, kashewa, azurtawa, gudanarwa, waye? Allah ya ce fa sayaquluna Allah. Kana tambayar su za su ce Allah ne. Faqul afala tattaqun, kace da su ba za ku ji tsoron Allah ku bauta masa shi ɗaya ba? Kenan Allah ya tabbatar mana da me su kansu mushrikan Maka abin da suka kasance suna aikata kenan. Sun yarda da Allah ne mai waɗannan ayyuka. Kamar yadda na sha maimaitawa, saɓanin wasu daga cikin masu ambatar ko jingina kansu ga musulunci a yau, su suna maida halittun ma da gudanarwa da arziki ga wani Allah, wanda Abu Jahl ma bai haka ba. In ka ce wa ke azurta, zai ce ma Allah ne, Abu Jahl. Amma yanzu ba, yanzu za ka ji wani ya ce Allah shehi ne mai shehi ne, shi ne mai azurta, shi ne mai rayawa. Rayuwar farko shehu kai kake rayawa. Eh, amma nan Allah ya gaya mana sun an tambaye su wa yake raya, suna cewa fa Allah. Kenan shirkar mushrikan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi sauƙi sama da shirkar wanda yake jingina kansa ga musulunci a yau. Duk jingina kansa ba zai amfana da shi ba, ya mutu haka arne ne, ba zai taɓa tsira ba, wuta zai shiga, ko da an binne shi a makabarta ta musulmai. Malam ya ce mana Malam Dr. Khalid Awadadi kenan sharhi ya ce hadhihi alqa'idatu alula, wannan ita ce ka'ida ta farko. Yace anna ahla shirki wal wataniyyati fil jahiliyyati, hakika ma'abota shirka da ma'abota bautar gunkaye ko gumaka fil jahiliya, a lokacin jahiliya, kanu yaqiruna bi tauhid rububiyya, suna tabbatar da tauhidi na rububiyya. Me tauhidi na rububiyya? Tabbatar da Allah ne mai halitta, mai kashewa, mai rayawa, mai gudanarwa. Suna tabbatar da wannan ko? Yace wa ya'tarifuna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir. Suna kudirta, suna tabbatar da cewa Allah shine mai halitta, shine mai azurta, shine mai gudanarwa. Walakin ma hadha al-iqrar wal i'tiraf, mala ya ce sai dai tare da wannan tabbatarwa da yadda da haka, lam yakunu muslimina, ba su kasance musulmai ba. Ashe kenan ba kowa ne ya yadda da Allah ne mai halitta, mai gudanarwa, mai azartawa ya zama mai ba musulmi ba. Dan da dole ya zama musulmi, to da su ma wancan musulmai ne. Mala ya ce walam yunjihim min al'azab, sannan tabbatar da hakan da suka yi bai tseratar da su daga azaba ba. Mala ya ce limaza, saboda me? Yace li anna al-islam al-haqqa, domin musulunci na gaskiya ya salzimu bi an yuwahhada Allah al-abdu, yana lazimta cewa bawa ya kadaita Allah, ya kadaita Allah wajen roƙo, wajen addu'a, wajen neman agaji, wajen dogaro, wajen ƙudurta cewa shine mai kashewa, mai raya, mai amfanarwa, mai cutarwa. Yace mana tauhidan tamman, kadaita Allah cikakke, bi aqsanihi thalathati, da me yankunansa guda uku. Wahiya shine tauhidin rububiyya, tauhidi na kadaita Allah wajen halittarsa, wa tauhidul uluhiyya, da tauhidin kadaita Allah wajen bauta, wa tauhidul asma'i was sifati, da tauhidin kadaita Allah wajen sunayensa da siffofinsa. Allah ne, sunayen Allah nasa ne, ba wanda yayi tarayya da shi. Haka nan me siffofinsa nasa ne, ba wanda yayi tarayya da shi a cikin waɗannan siffofin. Malai ce fa innahu ma min shay'in ala hadha al-ard, domin yanda bayanin yake, babu wani abu wanda zai kasance akan wannan ƙasar a duniya illa wa yashhadu bi anna Allah, fatina shaidawa da cewa haƙiƙa Allah huwal khaliqu, shine mai halitta, al-mudabbir mai gudanarwa, ar-razzaq ko ar-raziq mai azartawa. Yanzu ka je wajen maguzawa na nan kusa da mu, na Sumaila, Tsanyawa, Garko, ka je ku gaisa, tunda Bahaushe ne, ba turanci za ka mai koyar banci ba, da Hausa za ku yi magana. Tana ganin ka zai ci akar wakalla sanda zuwa, ana yawa ya gida kwana biyu, ya suwa ya suwa, in kun san juna. A ce mun zo wa'azi ne, to a mana wa'azin, mu dai ba za mu yi sallah ba, kuma sai mun ci mushe, kuma giya sai an sha. Don da muka je wa'azin ya fasa buta, ce an fasa butar, an fasa, ku abin da za ku sai to buta ne ce ba ta tarar ba, ko a leda za mu yi sallah, ko ba a fiye wata sai ka dinga tsayawa kai buta, ai ba wani abu ko na an fasa. Wani ya je to da musasshiyar kaza, ce ka ganta a wajen ku ne matacciya, sai mun ci. Ko da su yanzu da za ka je ka ce wai waye halicce ku, za su ce Allah. Waye mai kashewa, mai rayawa? Allah. Ne waye mai gudanarwa? Za su ce Allah. Amma musulmai ne? Arna ne. Saboda me? Ba su kaɗai ta Allah wajen bauta ba. Wannan rigimar take. Da haka kada wani dan ya faɗi wannan ka ta ai musulmi ne. Eh, in ya faɗi haka ya ɗau hanya. Sai kuma na gaba, yaya wajen kaɗai ta Allah?
Ana ake rigima ko? Yanzu ko Abdul Jabbar ka ce mai waye, an ka ce waye maka ce mai rayawa, mai gudanarwa, mai halitta, cewa zai Allah. Eh, amma faɗin sa wannan zai shigar da shi musulunci? Ba zai shigar ba, sai ya kaɗaita Allah wajen bauta. Ya daina bautan Maimunatu, ya da bauta ubangijin Maimunatu. An gane ko? Wannan shine. Na'am? Banza. Na'am. Wasu suna iya inkarin tauhidi, a ce ya za a raba tauhidi gida uku, a ce tauhidin rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat, kamar da yan bid'a da dama suke. Wannan kuma ba wani abu ba ne me na inkari. Malamai suna bibiya wajen yawan karatu da yawan bibiya, suna gane wannan ya rabu gida kaza. Kamar yadda ko boko ka koma, tunda mafi yawanci yan boko ne, an ba da misali da haka za a fi ganewa. Ka duba wanda ake ganin su ne tushe a kowane ilimi, tsawon physics ne, chemistry ne, maths ne, wane ne, za ga duk wanda za a ce ma ya kirkiro wannan ilimin misali, ko wanda suka zamanance shi, za ga sun san mafi yawancin komai wanda wannan ya magana a kansa. Saboda haka ba sa buƙatar a ce wannan ya rabu gida kaza. Yanzu in ka koma maganganu na farko na likitoci, za ga in za a yi mazancen cuta kaza, kawai sai a zubo ma bayani azube. Amma a yanzu sai ga cuta kaza ta rabu gida kaza, ko ta ɗaya ya nuna cewa ka kai wani matsayi, na biyu abu na ta uku kuma wasu alamu ne, ko ba haka ba? Amma kawai za a yi ma bayani da alamun da duk a zube masu azube. To ya aka yi na baya suka zo suka rabe? Saboda karatun da suka shi ne su suka sauƙaƙawa na baya. Yanzu da za ka tashi sahabi cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce masa farallan sallah nawa ne, mustahabban alwala nawa ne, sunnonin sallah nawa ne, bai sani ba. Amma jahili ne, ba abin da bai sani ba, saboda baya buƙatar sai an mai san bayani a me a rabe, duk ya san su, ayoyin da hadisan ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya buƙatar wani. Samun yau da gobe da ilimi ya yalwatu, a samu irin mu marasa fahimta, sai an yi rabe-raben nan, sai aka bi, sai aka zo sai a bayyace ma, a ce ma kaza kaza kaza. Dan haka aka zo farallan sallah, mustaban sallah, abubuwan da suka kasance haramun a sallah, kaza din sallah, alwala, zakka, wane ne aka ne aka su daki daki. Dan haka duk wanda zai inkari ya ce tauhidi ba wani gida uku, to wannan abin da zai fara ya fara ƙaryata farallan alwala, tunda ba su zo a wani hadisi ba ko wata aya, dalilai ne suka zo. Amma dai a ce wannan wani hadisi ko ta aya, wannan su ne farillai, wannan sunnoni, wannan babu. Sallah, wanka na jama'a, na janaba ko na juma'a ko sallar juma'a da ababe makamantansu. Aka ji an ce rukunan khutba na ɗaya, sai ka ji an ce me? Sai ka ji an ce rukuni na ɗaya ya kasance shi mai khutba misali ya kasance a masallaci ne wanda ya kasance na juma'a. Sannan na biyu ya yi a tsaye. Na uku ya yi zama tsakanin kutubobi guda biyu. Na huɗu ya tattauna matsala ta addini. Na biyar yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Sai ga wannan rukunai ake ka, amma ya wadatar mu karanta hadisan ka gane ka wuce, amma dan a sauƙaƙa ma ko to wannan ma shi ma haka ne, wajen bibiya ne ya tabbatar da wannan. Wanda an ga bibiya da alƙur'ani haka yake a ciki, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, lillahi Allah suna ne na Allah, tauhidul asma wa sifat. An gane? Da aka ce lillah kuma ga Allah kadai, shi kuma me? Tauhidul uluhiyya. Rabbul alamin, ubangijin halittu, tauhidul rububiyya, duk gaba ɗaya hada cikin alhamdulillahi rabbil alamin. Haka za a gani wannan menene bid'a a ciki? Saboda haka duk wanda yayi inkarin ɗaya daga cikin waɗannan, to hakika kamar yayi inkarin me wasu ababe da malamai suke ambata a matsayin me, a matsayin dalilai ne na rukunai na kaza, sunnoni na kaza, mustabai na kaza, ababe haramun kaza da ababe makamantansu. Na'am, malam ya ce mana ko mu tashi a nan? Na'am, eh, sai mu tashi sai a fatauhid ko? Na'am, sai mu tashi a fatauhid, ya zama mana gaba. Na'am, wallahu ta'ala a'la wa alam. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan din na